Sannan akwai wani doctorate ɗin da shi kuma na siya ne. Kai tsaye kuɗi zaka bayar a baka. Kai yanzu nan da kake min wannan maganar, in kana so sai ka je ka ba da kuɗin daga 300,000 zuwa 500,000, 600,000 ka bayar sai a baka. To wa'yansu jami'o'in da suke da abin da ake cewa abin tsoro ko abin kaucewa, dubious, to su suke yin wannan gaskiya. Amma ba kasafai ake samun su a Najeriya ba. Ana samun su ne a Caribbean Island, wajen su Jamaica ɗin nan, wani Dominican Republic da waye. To a daga nan suke. Sai su ce za su baka wannan abun digirin, ba sa kiran shi wani honoris causa. Saboda honoris causa din shine muna da dalilin yin hakan. To su ba wani dalilin yin haka. Saboda haka honoris causa digiri ne na dokta da jami'a, ingantacciyar jami'a, sananniyar jami'a, tabbatacciyar jami'a take bayarwa, wanda kuma ƙungiyar malaman jami'a, shugaban jami'a, wato Committee of Vice Chancellor, sun yarda da wannan. Abin da ba su yarda da shi ba shine a bawa ɗan siyasa wanda yake kan kujerar siyasa a bashi wannan digirin. Sun haramta wannan saboda gani yake kamar siya yayi. To wannan suna hana wannan. To amma ka san yadda Najeriya take, wani tudu wani gangare dai ana tsallakewa sai ga ana ba su. Amma dai bisa tsarin su na farko da na sani, ba su yadda wanda yake kan siyasa yake da iko, madafin iko akan, kamar a ce gwamna, ka ce zaka ba gwamna honoris causa ko wani abun nan, ba su yadda da wannan ba. Maybe in ya sauka, in aka duba ayyukan da yayi aka ga cewa sun cancanta, za a iya bashi. To kaga wannan rukunin kenan na honoris causa wanda jami'a ce ingantacciya take yi.